Kano to Jidda. Babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan dama ko da ta bar shi ya fita, ba gurin Kafilat za shi ba. Ɗakin ta zai je ya kwanta. Sanin tana da kishi ne yasa yayi amfani da sunan Kafilat. Ni mai son ki ne, ba zan taɓa gudun ki ba har abada insha Allahu. Tun daga haka labarin ya fara canzawa. Ya fara kissing ɗinta har suka isa kan gado. Wasa yake da dukkanin ilahirin jikinta. A hankali yake wasa da ita. Suhaima jin baƙon yanayi ya sa tuni duk wani tsoro ya kauda shi. Biye mishi tayi suna ta wasa da juna. Buƙatar maje Hajji sallah. Shirem ya angwance da Suhaimarsa cikin daɗi, yayin da ita ko in banda kuka ba abin da take masa, sabida ita kaɗai ta san azabar da ta ji take kuma kan ji. Shirem tunda ya samu natsuwa ko motsi ya kasa yi, kwance yake yayi rubda ciki. Kukan Suhaima na shiga jikinsa, so yake ya rarrashe ta amma abin ya ci tura. Da ƙyar ya miƙa hannu ya jawo ta jikin shi ya rungume yana jijjiga ta. Ko a lokacin bata daina kai mishi duka ba. Hawaye ne ke fita a idanun Shirem na godiya ga Allah da ya halitta aure da kwanciyar aure. Abin da ya ji game da Suhaima bakin shi ba zai iya faɗi ba. Illa iyaka ya shiga sa mata albarka. Yayin da gefe ɗaya kuma wata zazzafar ƙaunarta ce ta samu matsuguni a cikin zuciyarsa. Yana jin ba zai iya rayuwa in babu ita ba. Ɗaukar ta yayi ya je ya wanke ta tsaf, shi ma yayi. Sannan suka yi wankan tsarki suka fito. Kan kujera ya ijiye ta, sannan ya kwashe zanin gadon da suka ɓata ya shimfiɗa musu wani. Ya ɗauke ta ya maida ita kan gadon, ya kwantar da ita ya rufa musu bargo. Shi ko sallah ya shiga yi na godiya ga Allah. Ya jima yana yi, sannan ya shafa, ya miƙe ya cire doguwar rigar da ya saka. Ya ja ya shige cikin bargon, ya janyo ta jikin shi, suka ci gaba da baccin su. Ko da gari ya waye, zazzaɓi ne ya rufe Suhaima. Idonta duk sun ƙanƙance. Hankalin Shirem a tashe ya kira doctors ɗin shi ya mishi bayani. Amsa ya bashi da gashi nan zuwa gida ya duba ta. Su Suhaima iyayen raki, bare kuma an taɓo ta. Ai fa hawaye kawai take. Ko da ya taɓa ta sai ta sake rushewa da kuka. Da ƙyar ta yadda ya yo mata wanka, ya zo ya shirya ta a cikin doguwar riga, ya sa mata hula a kanta. Shi ma wankan ya shiga a gurguje, ya fito don bai so ya bar ta ita kaɗai. Shiryawa ya yi shi ma ya koma bakin gadon, ya ɗago Suhaima ya kwantar a jikin shi, sai albarka yake sa mata. Doctor yana isowa da Kafilat ya ci karo a falon. Gabatar mata da kanshi kawai yayi. Sannan ya shaida mata mai gidan ne ya ce ya zo. Waya ya ciro ya kira Shirem, ya shaida mishi gashi ya zo. Shirem miƙewa yayi ya ɗauki Suhaima suka sauko ƙasa. Idon Kafilat kamar za su faɗo gurin kallon su Shirem. Bayanin komai Shirem ya sake yi wa likitan. Nan take likitan ya ɗan gwada yanayin zafin jikin, ya bata magunguna har da wanda zai rage mata zafin da take ji. Sallama ya musu ya wuce. Shi ko Shirem ko ta kan Kafilat bai bi ba, ya ɗauki matar shi suka haura sama. Tashin hankali ba a saka maka rana. Kafilat saboda tsananin ɓacin rai, gashin jikinta har tashi yake, idanunta suka yi ja, kuka take yi tana faɗin, kun yi naku saura nawa. Na rantse da wanda ya busa min numfashi sai na raba ku, ko da kuwa hakan na nufin yankewar numfashina a duniya ne. Tun daga wannan lokacin Shirem ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Suhaima. Ko da ya koma bakin aikinsa tare da ita yake tafiya, don gani yake in baya nan Kafilat za ta cutar masa da ita. Da yake ofis ɗin shi kamar gida haka aka yi tsarin shi, sai ta zauna a cikin shi kuma ya ci gaba da aikinsa. Bayan minti 20 sai ya leƙa ta. Kafilat ji take kamar ta kashe su kowa ya huta. Da ƙyar Suhaima ta lallaɓa Shirem ya dinga ƙyale ta a gida, da ƙyar ya amince. Soyayya kuwa nuna wa junansu suke yi ko a ina ne. Yanzu Suhaima abincin Shirem kawai take dafawa. Don tuni Shirem ya aika an kawo musu mata guda uku masu aiki. Ɗaya ta dafa abinci, ɗaya shara da mopping, ɗaya kuma wankin kayan Suhaiman da guga. Shirem namiji ne ke masa nasa. Kafilat ganin suna shirin sa mata hawan jini ne ya sa ta rage zama inda suke. Daga ƙarshe ma sai ta daina wuni a gidan, su ko a jikinsu. A wannan tsakankanin Suhaima ta fara laulayin ciki. Tunda Shirem ya samu labarin cikin ya koma wawa akan cikin. Dan zai iya kwashe awa guda yana magana da abin da yake cikin.
So da ƙaunar da yake nuna wa cikin ta wuce tunanin mai karatu. Tunda ta samu cikin sai ya kasance ba ta son Shirem ya kusance ta. Shirem bai damu ba, don ya san ciki na sa mata su yi abin da ya fi haka ma. Kasancewar Shirem ɗan gata a gurin iyayen shi, shi ya sanya sanda sarki ya samu labarin ya kusa samun jika, shi ma ya shiga yanayi na farin ciki. Take wasu manyan ƙadarorin mallakin sarki ya fara mallakawa abin da yake cikin Suhaima. Haka shi ma Shirem. Daga ƙarshe akawunt ya buɗe wa Suhaima, ya sa mata kuɗin sadakinta a ciki, sannan duk wata sai ya saka mata kuɗi. Daɗin ya yi wa Suhaima yawa, sau tari har kuka take yi in ta tuno mahaifiyarta. Cikin na wata 2, Shirem ya gaza daurewa, don haka ya shiga roƙon Suhaima ta daure ta bashi haƙƙin shi. Ita ko kuka ta sa mishi tana bashi haƙuri. Sai ya haƙura ya ƙara mata lokaci, yanzu ba za ta iya ba. Haƙurin ya yi ya ci gaba da lallaɓa ta. Sai dai ba su sani ba, duk abin da suka tattauna a kunnen Kafilat, domin laɓewa ta yi tana jin su. Duk abin da take so shi ake mata. Likitoci kullum suna kan hanya zuwa duba lafiyar cikin. Kissa ko Suhaima kullum cikin yin shi take, wanda ya hana Kafilat zaman gidan, sai dare take dawowa. Abin da ba su sani ba shine, Kafilat ba haƙura ta yi ba, fitar da take yi tuggu take son haɗawa. Yau ne Kafilat ta sha alwashin tarwatsa rayuwar ma'auratan. Tun safe take fakon su, a kan idonta Suhaima ta gama dafa abincin Shirem na safe, ta jera a dining, sannan ta wuce domin sanar da shi. Cikin sanda ta fito daga ɗakinta, ta zo ta buɗe flask ɗin ruwan tea, ta juya wasu ƙwayoyin magani a ciki. Ta girgiza ta mayar ta rufe ta koma ɗakinta ta gudu. Wucewarta ba jimawa, Suhaima da Shirem suka iso dining ɗin. Kamar kullum, Suhaima da kanta ta haɗa mishi tea ta miƙa masa. Da yake ita cikinta bai son tea, sai bata haɗa ba. Nan ta zauna yana sha suna hira, har ya gama ta raka shi ɗakin shi. Sannan ta nufi ɗakinta da niyyar za ta ɗan kwanta ta huta. Shi ko Shirem tun yana shan tea ɗin yake jin bacci, don haka yana shiga ɗaki kan gado ya haye ya kama baccin shi. Kafilat ce ta fito bayan ta saka fuskar da ta siyo domin canza kamanninta, ba mai cewa ita ce. Ta haura sama da gudu zuwa ɗakin Shirem. Tana zuwa bata kulle ƙofar ba, kawai turawa ta yi. A baje ta gan shi yana bacci, a sakamakon maganin baccin da ta saka mishi. Kayanta ta cire, shi ma ta cire mishi, ta shiga wasa da jikin shi. Suhaima har ta kwanta ta tuna bata sha maganinta ba, kuma suna ɗakin Shirem, don haka fitowa ta yi daga ɗakin ta nufi ɗakin. Tura ƙofar ta yi ta shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce Suhaima take nanatawa sanda ta ci karo da Shirem kwance haihuwar uwarsa da wata mace a gefen shi tana wasa da jikin shi. Jiri ne ya fara ɗaukar ta, da sauri ta dafa bango. Kafilat ganin hakan ne ya sa ta miƙe a firgice, ta fara ƙoƙarin maida kayanta. Suhaima cikin ƙarfin hali ta tunkare ta za ta riƙe ta. Hankaɗe ta Kafilat ta yi ta kwasa da gudu ta koma ɗakinta. Ko da Suhaima ta biyo ta, bata ga inda ta shiga ba. Rai a ɓace ta koma ɗakin Shirem ta fara tada shi. Amma ina, ko ya buɗe idon shi gaba ɗaya a buge yake, baya cikin hayyacin shi. Jikin Suhaima ne yayi sanyi. Take ta fahimci makirci ne aka ƙulla, duk da bata san wanda ta ƙulla ɗin ba. Maida mishi da kayan shi tayi, don bata so ya san komai game da hakan. Fita ta yi bayan ta kulle shi a ciki. Tana fitowa ta ci karo da Kafilat zaune a falo tana kallo. Kai ba za ka ce ita ce ta aikata haka ba. Wucewa Suhaima ta yi, ta nufi gurin masu gadi. Ta tambaye su ko sun ga fitar wata. Dukansu suka ba ta amsa da cewa ba su gani ba. Take ta gano makircin Kafilat ne. Ƙudiri ta ɗauka na korar Kafilat idan Allah ya kai mu gobe. Ko da ta koma, ko a fuska bata nuna mata damuwa ko wani canji ba. Kafilat kanta ne ya ɗaure. Wato wannan target ɗin bai yi ba kenan. To ko za ta dasa babban bom ɗin da zai janyo a kashe Suhaima ma gaba ɗaya ta bar duniyar. Shirem bai farka ba sai da rana. Jikin shi ji yake kamar an mishi duka. Suhaima shiga ta yi ta haɗa masa ruwan wanka, sai wasa da dariya suke yi. Shi ma bata nuna masa komai ba. Haka yayi wanka, ya shirya suka fita zuwa dining rungume da juna. Kafilat da ke ta jinjinawa namijin ƙoƙarin Suhaima. Washe gari akwai aiki, da wuri Shirem ya wuce ofis. Suhaima wanka ta yi ta kimtsa, sannan ta nufi dining domin ta yi breakfast. Tsaf ta gama cin abincinta.
Sai dai tun tana cin abincin take hamma. Da ƙyar ta ƙarasa ta wuce ɗaki, ko kayan bata ɗauka ba. Kan gado ta haye, take bacci mai nauyi ya ɗauke ta. A sakamakon maganin baccin da Kafilat ta faki idonta ta sa mata abinci. Shirem na isa ofis, saƙo ya iso wayar shi. Ko da ya duba, ga abin da saƙon ya ƙunsa. Ka yi kaɗan ka haramta min jini na. Cikin da ke jikin matarka nawa ne. Kuma wallahi ba ruwana da matsayin mahaifinka. Dole in ta haihu ku bani ɗana. Kuma ni na ce kada ta kuma yarda ku haɗa shimfiɗa da kai. Don haka bana son ɗana ya gauraya da jininka. In kuma ka musu, ka je gida yanzu ka tambayi matar taka. Shirem wani gumi ne ya shiga keto masa. Jijiyoyin jikin shi suka tashi suka yi ruɗu-ruɗu. Dama kuma Shirem mutum ne mai zazzafan kishi. A fusace ya juya ya bar ofis ɗin ya nufi gida. Kafilat ce ta tura masa saƙon. Da yake ba shi da namba ta shi yasa bai gane ita ba ce. Tana gama aika masa saƙon ta yi sauri ta sauya kayanta. Ta sa na maza. Sannan ta ɗauki fuskar da ta siyo ta maza ta saka ta nufi ɗakin Suhaima. Babu mai cewa ba namiji ba ce, don har tafiyar irin ta maza ta maida ta. Tana shiga ɗakin tura ƙofar ta yi ta haye kan gado. Ta raba Suhaima da kayan jikinta tsaf, sannan ta rungume ta a jikinta. Tana wasa da ƙirjinta. Shirem yana fakin ko motar bai rufe ba, ya shige cikin gidan a fusace. Kai tsaye ɗakin Suhaima ya nufa. Ko gaban shi baya gani saboda tsananin fushi. Idon shi yake mishi dishi-dishi. Don haka yamutse su ya shiga yi don ya shiga don ya tabbatar da abin da yake gani. Suhaima kwance da wani ƙato tsirara akan gadon shi na sunna. Wani kukan kura ya cafko Kafilat ya fara taushe ta. Sai dai sau biyu ya kai mata dukan ta saki wata ƙara. Allah ya bata sa'ar kubcewa ta fice da gudu. Har ya bi bayanta sai kuma ya dawo. Don a ganin shi Suhaima ce ta fi cancanta ya hukunta. Zuciyar shi bugawa take da ƙarfi. Numfashin shi na sarƙewa. Yana shiga ɗakin ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Ita ko Kafilat tana shiga ɗakinta ta yi sauri ta cire kayan. Ta sauya wasu. Sai dai tana kallon fuskar ta a miro ta ga bakinta ya yi suntumeme a sakamakon naushin da Shirem ya yi mata. Gasawa ta shiga yi, sai dai ya ƙi sacewa. Haka ta haƙura ta kwanta tana tunanin ƙaryar da za ta yi in Shirem ya ganta. Sai bayan azahar baccin ya saki Suhaima. Hankalinta kwance ta farka tana mamakin baccin da ya ɗauke ta. Ganin jikinta ba kaya sosai hankalinta ya tashi. Waige-waige ta fara, can ta hangi Shirem kwance a ƙasa. A zatonta bacci yake yi, don haka murmushi ta yi ta ce, "Habibi kenan akwai daru. An je ofis an kasa zama sai da ya zo ya yi wasa da jikina hankalin shi ya kwanta." Ta faɗi sanda take mai da kayanta, don ita a zatonta shi ya cire mata. Gurin shi ta nufa tana tada shi, amma shiru ko numfashi baya yi. A gigice ta nufi firij ta ɗauko ta shafa mishi. Wata doguwar ajiyar zuciya ya saki. Sai a lokacin hankalin Suhaima ya kwanta. Shi ko ɗan hutawa ya yi kaɗan sannan ya miƙe. Ganinta a kusa da shi, ji ya yi kamar ya ga baƙin kumurci. Ita ɗauke da fara'a ta ce, "Habibi, me ya faru na ganka a su?" Bata ƙarasa ba ya ɗauke ta da wani lafiyayyen mari sai da ta hantsila. Cike da tsananin mamaki take kallon shi. Kamin ta yi wani yunƙuri ya sake fike ta da wani marin yana faɗin, "Kin cutar da ni, cutarwa mafi muni. Suhaima kin zalunce ni, sai dai na barki da Allah. Har abada Suhaima ina son ki. Sai dai ba zan ci gaba da zama da ke ba bayan na san ba ni kaɗai ne mijinki ba. Ashe uban cikin da ke jikinki ne ya hana ki haɗa shimfiɗa da ni? To na gode wa Allah da faruwar hakan. Suhaima, in kika zauna a garin nan wallahi sai an zartar miki da hukuncin kisa ta hanyar jefa ki. Ki yi nisa da wannan shine adalcin da zan miki ba tare da na tona miki asiri ba. Ki tashi ki fice min daga gida yanzu ba sai an jima ba. Dan wallahi kin gama wanke min ƙazantar zina a gidana." Suhaima jiri ne yake ɗaukar ta game da jin kalaman Shirem. Tabbas makircin Kafilat ta sake shiryawa. Allah ka bayyana gaskiya ko da bayan raina ne. Na yi mamaki Shirem da ka kasa sanin makircin maƙiya. Ka bani mamaki da ka kasa shaida ta. To in kai baka shaida ni ba, Allah zai shaide ni. Kuma cikin jikina, in baka amshe shi a duniya ba, zaka amsa a gaban Allah yayin da kuka tsaya kai da shi kuna shari'a. Tana gama magana ta fara shirya kayanta tana kuka. Shi ko haushinta ma yake sake ji. Haka ta gama haɗa shirginta ta fara ɗauka tana fitar da su tana dawowa har ta gama. Hijab ta saka Sannan ta ɗauki handbag ɗinta tana shirin ficewa ya shigo ɗakin, ɗauke da ATM card na account ɗin da ya buɗe mata. Wurga mata yayi. Ita a zatonta takardar saki ce, don haka amsa ta yi ta fice daga gidan tana kuka. Taxi ta hau, ta rasa ina za ta ce ya kai ta. Kawai sai tunaninta ya bata ta koma ƙasarta ta haihuwa, shine kawai mafita. Don haka airport da ke garin Jidda ta je ya kai ta. Ko da ta isa airport ɗin, babu jirgi mai zuwa Najeriya.